Yanzu haka muna fadar mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, sarki na 60 a jerin sarakunan Daura, wanda ita ce cibiyar Hausa kamar tarihi ya nuna. Kuma mun zo nan ne bisa tawagar ziyarar da ƙungiyar Hausawa ko kuma ƙoƙarin haɗin kan Hausawan duniya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Datti Abbas, da nufin yin addu'a don nemawa ƙasa zaman lafiya, inda suka bayyana mana cewa suna ƙoƙarin yin saukar Ƙur'ani har kimanin sau miliyan 1.
Na farko dai, abubuwa ne guda biyu zuwa guda uku da suka kawo wannan masarauta mai albarka, mai ɗimbin tarihi, baya da shekara 2000 da wannan masarautar Daura take da ɗimbin tarihinta. So da haka shine muka shirya, wanda tun a baya, kamar yadda kun sani, mun faɗa a kafafen yaɗa labarai iri-iri na Najeriya da arewacin Najeriya kan cewar Allah da za mu fara wannan ƙoƙari na yin gangami domin ɗabbaka addu'o'i a dukkan yankin a arewacin Najeriya. Wannan shine makasudin zuwanmu. Muka zo gurin a fadar mai martaba sarki, a fada ta farko a arewacin Najeriya da kuma harshen Hausa, kamar yadda na gaya ma a baya, domin sarki na farko mai masa godiya dangane da kulawa da yake bamu ma yake karɓar mu duk irin abubuwan da muka zo da shi, domin wannan shine karo na uku. Kuma ina so in gaya ma bugu da ƙari, sarki ba mu gaya masa za mu zo ba, ba mu turo za mu zo ba, amma haka nan muka daki ƙirji muka zo saboda muhimmanci irin wannan yunkuri namu. Mai martaba sarki ya yadda ya karɓe mu, ya ba mu dama. Kuma yanzu zancen nake gaya ma, a kashi na biyu shine ya yarda zai gaya wa duk wanda za su taɓa da shi a arewacin Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa ɗan arewacin Najeriya, tun daga kan malamai, 'yan kasuwa, domin mu ɗabbaka wayannan addu'o'i namu da muka sani yayi. Mu a yankin arewa sai ɗan arewa, mu sai ɗan arewa. Don haka muna gaya shugaban ƙasa da kyakkyawa da kakkausa da kalma mai biyayya, lalle ɗan arewa muke so a lalubo mana, ko da me zai mana, domin da ba shi ɗan arewa ne, yadda arewa nan take cin wuta, to da kuma sai illa masha Allah. Don haka ya lalubo mana ɗan arewa, mu ga abin da Allah zai yi.
Bayan jawabin shugaban wannan ƙungiya Dr. Abbas, mai martaba sarkin na Daura ya yi jawabi inda ya nuna cewa yana goyon bayan irin wani al'amari, kuma zai ba da dukkanin goyon bayan da ake buƙata ta hanyar tuntuɓar dukkanin masu ruwa da tsaki akan al'amuran da suka shafi cigaban Najeriya. Daga fadar mai martaba Sarkin Daura, Abba Hamid Sani, Time Base TV Africa.